Daɗi.
Jangali da haraji.
Jangali da haraji. Jangali da haraji wasu kuɗaɗe ne da mulkin mallaka suka saka wa al'umma bayan da suka ci lardin arewacin Najeriya da yaƙi.
Makasudin karɓar wayannan kuɗaɗe shine aiwatar da ayyukan yau da kullum na al'umma.
Ana karɓan waɗannan kuɗaɗe ne na jangali da haraji ta hannun iyayen ƙasa, wato sarakuna.
Wannan kuɗaɗe ana karɓar su ne daga dukkanin wani mutum baligi zuwa sama wanda yake da wata sana'a, tun daga kan ƙira, noma da sauran sana'o'i da kasuwanci da muka gada.
Ƙin biyan wannan kuɗi na haraji a wancan lokaci yakan sa mutum ya fuskanci fushi daga hukumomi.
Karɓar wayannan kuɗaɗe daga hannun talakawa shine ya ba da ƙwarin gwiwa tun daga kan matasa zuwa matsakaita da har dattawa cewa lallai kowa sai ya riƙe sana'arsa da ƙarfi, ko don ma ya biya wannan harajin ya kuɓuta daga barazanar hukuma da kuma gori na abokan zama yau da gobe.
Wasu da suka kasa biyan kuɗin haraji da jangali a wancan lokaci har ƙaura suke yi su fice daga garinsu na haihuwa su nausa wata uwa duniya.
To, Turawan mulkin mallaka sun yi wannan tsari ne domin su samu damar gudanar da harkokinsu na mulki yadda ya kamata. To wannan dai ba wani bakon al'amari ba ne kusan ko'ina a duniya, musamman Ingila wadda ita ce ta rene mu har yau har gobe. Wannan hanya ta haraji tana cikin abin da gwamnatocin duniya suke amfani da shi don gudanar da harkarsu ta yau da gobe. Wayannan kuɗaɗe in an karɓe su, da su ne ake yi wa mutane al'amura na raya ƙasa kamar asibitoci, makarantu, harkar ruwan sha, harkar tituna da sauran abubuwa da jama'a suke da buƙata.
Ganin irin arzikin da Allah ya hore wa ƙasarmu Najeriya ne ya sanya Turawan mulkin mallaka suka shigo da jirgin ƙasa, ba don komai ba domin su riƙa safarar waɗannan kayayyaki da muke nomawa a wannan yanki namu ya zuwa ƙasashensu. Sannan hankali haraji ya riƙa zaizayewa daga kan al'umma yana komawa kan waɗannan kayayyaki da muke nomawa.
To, kamar yadda na bayani a baya, kuɗaɗen nan ana karɓar su ne a wancan lokaci ma don tafiyar da al'amuran jama'a, kamar karatun yara da asibitoci, wanda in ka je asibiti a wancan lokaci magani kyauta ne, za a duba ka kyauta. Karatun yara kuma duk abin da za su yi amfani da shi kyauta. Gwamnati ce take ɗaukar nauyin ilimin kacokam. A wasu wurare ma a makarantu na tsakiya har kuɗi ake bayarwa wanda ake kiransu pocket money, wato kuɗaɗen zubawa a aljihu a ɗan ɓatar. Sabulun wanka ma a makaranta ake bayar da shi, omo na wanki a makaranta ake bayar da shi. Har zuwa kuma wannan lokaci da abubuwa suka canza suka zama yadda suke yanzu.
Bayan Turawan mulkin mallaka sun danƙa mana mulkinmu a hannunmu, haka shugabanninmu na wancan lokaci suka yi ta ƙoƙari wajen ganin sun giggina mana hanyoyi, makarantu, masana'antu da dai sauran ayyukan raya ƙasa, har ya zuwa lokacin da muka sami wani babban arziki da yanzu muka dogara a kansa, wato arzikin man fetur.
To wannan ɗanyen man fetur ya yi yayinsa a duniya, ba a iya Najeriya ba. Kuma wanda suka yi arziki da shi sun yi, mu ma muna cikin waɗanda muka amfana. To amma ana tafe ana tafe, ƙirƙire-ƙirƙire na masu ilimin fasaha a duniya ya sa yanzu darajarsa ta karye.
Ana cikin tafiyar da gwamnatin mulkin farar hula ta jamhuriya ta farko, kwatsam sai sojoji suka yi zargin gwamnatin farar hula da almubazzaranci. Hakan ta sanya suka karɓe mulki daga hannun jamhuriya ta farko. To amma fa su ma sai rawarsu ta gaza waccan wacce farar hula suke takawa. Duk da haka an ci gaba da karɓar jangali da haraji a hannun talakawa. Kuma talakawan sun yi imani da hakan yana yi musu amfani, domin kuwa ilimin 'ya'yansu da magunguna a asibitoci kyauta ne a wancan lokacin.
Amma fa a wannan karan jangali da harajin ya zo da sabon salo.
A wancan lokaci harajin yana kusan kan kowa ne, amma yanzu ya dawo kan wasu mutane da aka ƙayyade.
Mutum baligi ko baliga ₦2,000 ne kacal a shekara. Sannan dabba, saniya ko sa, ₦500 ne kacal a shekara. Mu mun yadda kuma mun aminta da wannan tsari domin samar da tsaro Da kuma kuɗaɗen shiga.
A lokacin da jam'iyyun NEPU da NPC suka bullo,
Kowace jama'iyya ta yi amfani da irin tata basira.
Ana cikin wannan tafiya ne sai NEPU ta fara yaƙi da wannan ɗabi'a ta karɓan kuɗi daga hannun talakawa kai tsaye, yayin da ta kira shi da zalunci. To amma fa ku sani, ɗan siyasa a kodayaushe ɗan siyasa ne, domin ko ita NEPU tana da tata manufa ne ta siyasa na wannan yaƙi da take da karɓar haraji. Ta yi amfani da wannan dama ne saboda ganin jam'iyyar NPC ta fi ƙarfi a ɓangaren sarakuna, kuma Sardauna shi ne jigonta. Kuma shi wannan jangali da haraji, su sarakuna iyayen ƙasa su ne suke karɓarsa a wancan lokaci.
Har yanzu da yawan mutane sun ɗauka haraji wani abu ne aka ƙirƙira don kawai a uzurawa talaka.
Ba don komai ba sai saboda rashin sanin abin da ake da kuɗin idan an karɓe su. To amma yanzu mai gari ya waya, yanzu da ake ta ikirarin zamani ya zo, an samu ci gaba. Sai gashi an samar da hanyoyin karɓar haraji a fakaice. Ga misali, muna biyan kuɗaɗe ga kamfanonin samar da wutar lantarki, da kamfanonin samar da ruwan sha, da kamfanonin sadarwa a kowanne wata, wanda a da so ɗaya ake biyan wannan haraji a shekara kuma a samar maka da waɗannan abubuwa.
Mu yanzu al'ummar Katsina mun buƙaci a dawo mana da haraji da jangali.
Ba don komai ba sai don saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, karɓar bayanan wanda yake biyan kuɗin haraji zai samar da ingantaccen tsaro a jiharmu.
Dalili na biyu, samarwa matasa aikin yi ta wajen karɓar harajin raya ƙasa.
Na uku, samar da ingantaccen ilimi ga marayun da suka rasa iyayensu sa'ilin da ibtila'i suka riƙa afkawa jiharmu ta Katsina. Na hudunsu shine samar da asibiti da magunguna kyauta da ilimi da hanyoyi da dai sauran ayyukan raya ƙasa kyauta ga al'ummarmu ta jihar Katsina. Tabbas, biyan jangali da haraji shine mafita ga jiharmu ta Katsina.